Ya ɗauke masa zunubi. Na 23, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa faɗar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar tana girgije wa mutum zunubi kamar yadda bishiya take girgije ganyenta yake zubowa ƙasa. Haka zunubin mutum zai dinga zuba daga jikinsa, kamar yadda in an yi iska ganyen da ya bushe yake farfaduwa daga kan bishiya, haka shi ma zunubinsa zai dinga karkadewa. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Da haka mutum maimakon ya zauna hira, ya ta faɗa wannan kalma a mota ne, a babur ne, tafiya kake, a ofis ne, a kasuwa ne, kai ta yin wannan zaka samu wannan lada. Na 24, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗayan ku ya gajiya ba zai iya tarawa kansa lada 1000 ba, to yayi subhanallahi sau 100, sai a rubuta masa lada 1000 ko a kankare masa laifuffuka guda 1000. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir na Imam Suyuti ta haƙiƙin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Na 25, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah ya zaɓi kalmomi guda huɗu, ma'ana wanda ya nace musu zai gamu da alherin duniya da lahira. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda ya ce subhanallah za a rubuta masa lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce Allahu akbar za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce la ilaha illallah za a ba shi lada 20, a kankare masa zunubi 20. Wanda ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ya faɗi haka a zuciyarsa za a rubuta masa lada 30, a kankare masa zunubi guda 30. Da haka wannan falalar waɗannan kalmomi ne kamar da cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 26, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana gaya maka wani dashe da za a maka a gidan aljanna ba wanda ya fi haka alheri? Ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, za a dasa maka bishiya a gidan aljanna da kowace kalma ƙwaya ɗaya da ka faɗa ɗin nan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Na 27, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya rowa da kuɗi bai ba da shi sadaka ba, kuma ya rowa da daddare bai tashi ya yi tsayuwar dare ba, to ya lazimci wannan kalma sai ta tsaya masa a matsayin sadaka, ta tsaya masa a matsayin tsayuwar dare. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ya ta faɗa wannan sai ya zama a bakacin kuɗin da bai bayar ba, a bakacin daren da bai yi tsayuwar dare ba, ga wanda ba shi da halin kuɗin ko ba shi da halin tsayuwar daren.